Yau za mu yi dubi ne a game da gurbin furuci ko kuma guraben furuci. Gurbin furuci na nufin daidai inda aka sarrafa iska a yayin samar da ƙwayoyin sautuka. Hakan na nuni ne ga cewa kowane ƙwayan sauti yana da muhallin da ake iya sarrafa iska domin samar da shi. Wannan na nuni ne ga cewa dukkan ƙwayoyin sautuka da muke da su ba wai daga muhalli guda suke samuwa ba, suna samuwa ne daga muhallai mabambanta. A taƙaice, suna samuwa ne daga gurabe mabambanta. Waɗannan gurabe da suke iya samar da ƙwayoyin sauti su ne a matsayin muhalli ko kuma gurbin furucin waɗannan ƙwayoyin sautukan. Daga cikin guraben furuci da muke da su akwai leɓen sama da na ƙasa, akwai haƙoran sama da na ƙasa, akwai harshe, akwai hanƙa, akwai ganda, akwai hanɗa, akwai kogon hanci, sannan tantanin maƙwallato da sauransu. Hakan na nuni ga cewa kenan ba dukkan gaɓoɓin furuci ne suke iya kasancewa guraben furuci ba, amma dukkan guraben furuci suna iya kasancewa kuma daga cikin gaɓoɓin furuci kamar yadda bayani ya gabata. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba, da fatar za a yi liking, za a yi sharing, kuma za a yi subscribing. Na gode, a huta lafiya.